Wai muna manyan yara a garin nan. A ce wai ba mu da wani abu da za mu iya yi mu samu naira 1.
Kai, ni ka san babban ma bakin ciki na. Wallahi wallahi tallahi ina haɗi ma wata na kusan 6 ban ci nama ba.
Wata 6? Kai?
Wallahi.
Wata 6? Ai kwa ka zama kwabra. Alƙur'an duk wanda ka ce za mutuwa ne.
Ka gaya mun magana da Allah. Kai, ni ba ma wannan ba. Shin ya za a yi, wace hanya za mu bi mu yi kuɗi ko ta halin kaka?
Ni yanzu ina da hanyar da za mu yi kuɗi tuntuni ban doke Dangote na wuce ba. Mai gadin can bayan da ba manaƙisar da ban haɗa a kore ba.
Ta za a yi ma ka samu, ka sa bakin nuhi ga zuciyarka.
Kamar ya?
To ka ce kai ka kulla mai bakin ciki shi a kore kai a saka. Ta ya za a yi ka samu? Ka goga min bakin jini. Ni ka goga min tsiya wallahi zama da kai duk ya sa na talauci.
Kamar ya?
Ya amfanin zama da kai. Eh, dan bakin ciki.
Ni ba gwara ni da kai ba. Daga tun da muke da kai baka taba kai ni gidanku mun ci abinci ba, amma ni gidanmu nake zuwa wani zubin kwano na da kai muke ci.
A gidanku nika ci nika sha dan ma bakin ciki mai gidanku da ko daɗi ba ta da.
Amma haka ke gabza. Abincin gidan namu kake.
Na faɗi.
To Allah Allah ya sa ka yunwa ta koro ka.
In ta koro ni na je masallaci ne bara dama cikin watan Ramadana muke. Dan bakin ciki ma an tai an kakkaɗa mana miyar lalle an sa magi da gishiri.
Gidanku ko miyar gafiya ba.
Ka taɓa zuwa ne? Ka taɓa zuwa?
Ka ma taɓa kai ne?
Baka da halin ƙwarai, misa zan kai ka gidanmu ai min kallon ɗan iska.
Waye mutumin kirkin? Kai ne mutumin kirki. Ka dube ka kayi yanayi da 'yan maro.
Faɗi min ni na kama da 'yan maro, kai da 'yan mi haka kama.
Okay.
Eh. Kai da ganin kama kai kamata a ce kai ɗan hoshi hake ko kidnapper ko wani ɗan ganduro ko dai wani bala'a'en dai ɗan tashin duniya.
Kai nan wani mutumin kirki ne kenan.
Wallahi tai ka tambaya shi yammu ni har sallah na kabai.
A hakan?
Aha.
Kana kama da 'yan maro ɗin.
Kai da 'yan mi haka kama.
Kai, Malo, kaga abin da na gani? Alhajin can mai kuɗi ne.
Ya yadda kuɗi.
Haɗe da kuɗi. Kuma dumus.
Ya san
kaga jakar can ta hannun shi? Billahi lazi daga gani kuɗin ciki sun kai miliyan 2.
Kuma wallahi ina ganin ba ma na Najeriya na ba dala ta USD.
Hello? Ai nan wurin ba, it's not a secure place inda za a aje abu a nan wurin gaskiya.
Oh no.
Wurin kamar akwai ɗan mutane mutane haka. Gaskiya canza wuri zan yi.
Anya ba za mu ɗaya ina samun miliyan 2 nan.
Wallahi ina ga
300,000 zan baka da 50.
300,000?
Da 50. Aga zan yi aure.
Za ka yi aure?
Eh, sannan kuma zan ga azumi.
Gaskiya na.
Yawwa, ina sadaka, ina zakka kuma za a fidda zakka da a cikin kuɗin.
Da yake kai ga ka ɗan gida humani sai ka ci amana ta yana kallon ka.
Kuɗinka ne?
Kai naka na.
Kai.
Eh?
Billahi lazi nan ɗan iska ne.
Eh?
Ɗan iska ne.
Kaga ko babu komi dai na daɗe ban ci nama ba wallahi ina cizon ka.
Ka cija.
Wallahi wallahi zan gaura ma haƙo.
A kai. Ya laci, ya laci. Ya laci.
Ya Alhaji. Alhaji kilo dai.
Ya laci.
Wai ya aka yi ne?
A dama mun taho sata.
Sami.
Sata kallon mota.
Yawa. Ya dace. An zo guga.
Ka ji wata rana.
Za mu goge mota. Ai Alhaji mota ta yi ƙura. Kai.
Wai amma dai Alhaji hotun ɗazu mota ga garaba. Ka ji wani ɗari da a ciki.
Ya dace.
Alhaji.
Wai me kuke so ne?
A ai ita ga mota wai in town ta babu irin ta duk Najeriya.
Ya dace. Dan ɗage nan ya lalace.
Gizna Alhaji irin ta ko an zuba ma Coca Cola komi ba ta yi.
Kai, wai menene? Wai me damuwan ku ne?
Ai wai ina
Me kuke so ne?
Allah nake ga ma kaga shadda.
Malo.
Eh?
Na yi biyar.
Kai tsayar.
Alƙur'an.
Mun ci amana kan.
Ɗin nan za su ci.
Ba za su ci ba.
Ka duba fa ga da muka higa kwana 'yan gurasa.
Sai da naga kan wallahi abin nan Kano Road. Kawai kuma yayi na sake gani.
Na da haka goro.
Eh?
Muka bi ta ɗan mani.
Har tudun wada sai da muka je.
Amma kuma mun da ana.
Amma ga yayi sai da muka sake dawo.
Malam, da Allah da annabi ga jakaka.
Gaskiya a baya kayansa.
Mu maida masa kuɗin.
Shi ya fi komi sauƙi.
Allah gafarta malam.
Ba mu ci nanan bana nan za ta ci.
Ka yi haƙuri, ga kuɗinka.
Ko ne a. Aje haba ko ne.
Hannun ma ya riƙe.
Madagwal ka shiga uku.
Watakan ku ƙananan 'yan iska ko? Ku yi tsammanin za ku iya min sata ne kawai ku ɗaukan min jaka ku gudu?
Eh wallahi.
Ba tare da na kama ku ba? Ai tun da na buga ku akan wannan katin, to kun dinga zagaye kenan akan wannan cycle ɗin layukan nan. Ba za ku taɓa iya tserewa ba. Kuma Allah ne ma ya taimake ku kun dawo nan kun same ni ina nan. Dan da a ce na tafi na bar nan wurin, to har abada kuna kan wannan layin kuna zagayawa. In ji na gaya muku.
Labai, ka ga babban ɓarawan nan.
Ƙarya kake. Kai ne special advisor na wannan operation ɗin.
In juwa.
Yalla bai, ka dubi girman Allah. Ka gane nan, wallahi ni ɗaya ga innata. Na rance da Allah kullum huɗu ba ta kai mai in rabu da abokan banza. In rabu da Amma lai kunnan kai.
Kamar Dan kuɗin da kace kana so, nawa kake so a
Kai kace za ka ɗauki fa 1,700,000.
Ko 150,000 ba na.
Yanzu ni na ban maka ma har da nawa so, wallahi ka tayi. Allah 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 ya raka taki gona.
Mene? To ai ku ba ku sani ba. Wannan jakan ne taimako na fa kuka yi, kuka raba ni da ita. Don mugayen ƙwayoyi ne a ciki. Jami'an tsaro yanzu haka neman ta suke ido rufe. Nema nema nake yi in san yadda zan jefar da ita, in jefar da ƙwallon mangwaro, sai Allah ya kawo ku kuka ɗauke ta. Kuma yanzu ta zama taku. Ni yanzu haka bari ku ji in gaya muku, an sa taraka a ciki. Nan da minti 30 ko 10 za ku anytime za ku iya ganin jami'an tsaro sun zo sun kama ku. Wannan damuwanku ne. Ni kun ga tafiyata.
Wayyo.
Yanzu shi ke
Wallahi dai a kama.
Ya san zan ci. Ya san ƙarya ka.
Yalla bai. Yalla bai.
Allah ya kiyaye yalla bai. Kai a ciki wallahi kai zaka wahala.
‘Yan sanda, ‘yan sanda, ‘yan sanda.